Dala kowa ya zauna a bashi hannu.
Bari ɗauko na gwamna.
Kwankwasiya. Kwankwasiya.
Bari ɗauko na.
NNPP. NNPP. Muna tsaka da gabatar da wannan taro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Ɗazu nake gaya muku cewar jiya bayan mun tashi daga taro da Excellency da ƙarfe 5 na asuba, yake gaya mun cewa insha Allah zai shigo yau domin ya gaisa da ku. Kuma alhamdulillah, gashi ya shigo yau ya gaisa da ku. Ana zaɓar sa gwamna, a irin rahotannin da ake kawo masa, aka gaya masa maganar magunguna da za a raba wa al'umma. Je ya ja tawaga muka je wurin da aka aje wani magani, ya ga magani ya kammala. Kuma dama ya san maganar ko sai zo tun da yanzu magani ya kammala, a kirawo ku domin a raba muku wannan ko dogarin cewar kun koma ƙasa kun bayar da shi. Kamar yadda ya faɗa, zan sake gaya muku condition ɗin da ya faɗa. Duk mutumin da aka ba wannan form ya je ya ɗauka ko ya ba matarsa ko ɗan uwansa ko ƙaninsa ko gidansu, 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 to tsarin Kwankwasiya zai bata da shi. Tsarin da muke so shine wane matashi da aka yi rigima da shi a kan akwati yana kare ƙuri'ar Abba Gida Gida, mu ga sunansa a cikin wannan kwado. Na faɗa na ce mu a nan ɗakin abu biyu ne ya haɗa mu wanda komai muhimmanci. Na ɗaya shine addininmu, na biyu shine tsarin Kwankwasiya. Kwankwasiya a gurinmu, idan kana gidanmu ko kana kaza ko kana kaza, ba ka yi tsarinmu. In maganar siyasa mu ta zo, mu layi ɗaya muke, kai ka je kai wancan daban, mu muna layin da muke ganin shi ne mun tsira gurinmu. Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, Abba Gida Gida, ya yi alkawarin cewar in kun je kun yi wannan aiki kuka dawo da result mai kyau, to duk abin da za a yi a ƙananan komi za a riƙa haɗawa da ku. Na ga kuna so kuma ga kuwa. Kuma na gaya ku cewa idan aka samu matsala, to duk abin da za mu yi za mu kuma da kanku za na faɗa ko ban faɗa ba? To wannan sabon tsari ne na gamo da kasawa. Za a gwada ku ne yanzu. Idan an gwada ku, Allah ya sa kun ci wannan jarabawa, to ina muku murna. Idan muku ci ba kuma, ina tausayawa, saboda lalle lalle ba za mu yi da tsarin shuka dusa ba. Wannan tsarin da kuka siya, dole duk abin da ka ɗiga sai an ga inda yana so. Ba zai yiwu a zo ana ba da irin tsarin da aka yi a baya, a baka ka ba matarka, gobe ka ba ɗanka, jibi ka ba sirikinka. Ba irin muna so ne a bayar dan wani ya yi Kwankwasiya ko dan wani bai Kwankwasiya ba. Mai girma gwamna, muna murna ƙwarai da gaske, muna farin ciki da tsayawa da dagewa da al'umma suke akan zaɓar ka. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya amince ba mu kai matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma na gaya muku albishir cewa tun ajiya gari ya fara canzawa, domin yanzu akwai layukan da ka bi su za ga wutar lantarki ta kama. Kuma na gaya muku da Abba Kabir Yusuf injiniya, gwamnan Kanawa, mai girma gwamna, in dai shi ne a gwamnan jihar Kano, wallahi wallahi maganar wutar nan, in Allah ya da yarda annabi alqur'ani, wata ɗaya wata biyu magana ta ƙarfi. Kullum a ɗan sanin sa da nayi ina ga mun rake da ke riƙa bacci.
Su ce, "Ciyaman, wannan aikin ba na bacci ba ne, amana ce ko mun sauke ta." Muna addu'a Ubangiji Allah ya baka iko sauke wannan nauyin. Duk mai neman ka da sharri, Allah ya maida masa da kare.
Amin.
Duk wanda baya son ka ko a zuciya, Allah ya canza ya zama soyayya. In bai zama ba, Allah ya iya da shi kamar yadda ya iya da gan da wannan. Dan kai kafin ka zo an yi dukkan jawabai. Condition din kawai da yake na wannan aikin guda biyar ne ranka dai. Na farko, mai girma gwamna ya ce sai ya gaisa su kafin ya tafi ofis domin ya ci wani aiki. Ranka dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Yau tana ɗaya daga cikin ranar farin ciki gare ni, gare ku. Babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Babu abin da za mu ce wa Kanawa sai godiya. Babu abin da za mu ce wa Kwankwasawa sai godiya. Kuma babu abin da za mu ce wa jagorori sai godiya. Abin da ya sa na ce ina cike da farin ciki, wannan hall, Coronation Hall, da gwamna na wannan lokaci Kwankwaso da kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri Abba, mu muka zo muka assasa foundation ɗinsa.
Na haka yake.
Ba na mantawa a ranar da za mu wannan. Mai girma gwamna wannan lokaci, jirgi yana jiransa a airport zai tafi Abuja. Amma ya tsaya a wannan guri, ina riƙe masa tape, muna aunawa kowace gaba, sai da muka auna muka saka foundation mun biya wannan.
Ƙara lafiya.
Kuma na sha kwana a wannan guri, a wancan guri.
Na haka yake.
Sai da muka tabbatar cikin ikon Allah mun samar da wannan ɗakin taro mai albarka.
Na haka yake.
Muka sa aka kawo waɗannan kujeru da kuka gani. Muka yi musu jan kwaba gwanin sha'awa kamar yadda kuke nan a wuri.
Na haka yake.
Amma waɗannan mutanen suna hawa suka yi mana wulaƙanci, suka cire mana, suka yi komai, suka lalata, suka mai kamar su suka yi, kuma bayan ba su da kwakwalwar da za su wannan.
Ƙara lafiya.
Babban farin ciki na, duk abin da ka yi haƙuri za ka ga sakamakon. Yau ga shi mun shiga tarihi, wai mu ne a wannan hall ɗin da
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan shi ne dalilin da ya sa na gaya wa ciyaman da ya ce za ku yi taro. Taro ya ƙare a Mila, sai dai a je a yi taron ban girma, a nan za a dinga taro na Kwankwasiya. Mun gode sosai. Wannan shi ne farin cikin mu baki ɗaya.
Allah ya riko da hannunka.
Ka yi abu Wahala, ku yi komai, amma a zo a ƙwace muku gidanku, a ƙwace muku abubuwa, a lalata su. Daga yau zan ba ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri daraktan cewa a cire duk wannan da kuma a wannan ɗaki sai an sa hoton Kwankwaso a wannan. Saboda haka muna gode muku, muna ƙara gode muku. Ina so in gaya muku, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Tamu fa ba irin tasu. Tamu ba ta son zuciya ba ce. Mun san alheri kuma mun san an mana za mu saka da alheri. Dukkanin kunan jagorori, ku yi haƙuri. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga ɗauka in Allah ya da kowanne siyasa mu za mu yi. Babu wanda za mu bari ba tare da mun janyo shi ta hanyoyi da dama ba. Mun nuna muku sakayya na abin da kuka yi, kuma mun yi ƙoƙari mu gyara saboda na gaba su ma su koyi. Wannan shi ne dalilin da ya saka muka fara fitar da mukamai waɗanda muke ganin za mu fara da su. Mun fitar da sakataren gwamnati. Kowa ya san irin ƙoƙarin da wannan mutumin ya yi mana a jihar Kano a wannan tafiya ta ba. Saboda haka muka ga ya dace da mu ɗora shi a wannan kujera. Mun fitar da chief of staff. Chief of staff, kowa ya san irin biyayyar da yi, domin ba abu ne mai sauƙi ba in ba ka kai zuciyarka nesa ba, kana shugaban jam'iyya, a ce za a fita daga jam'iyyar ku, ka ce za ka taho, a ce ba za ka taho, ka je ka zauna kuma tare da executives, ka zauna har ƙarshen abu. Abubuwan da ya yi su ne suka sa a PDP ga Atiku, ga wani, ga wane ne, ga Shekarau, ga wane ne, amma ƙuri'u 15,000 suka samu.
Ƙuri'un kansila. Kansila.
Saboda haka mun ɗauko shi mun sa shi chief of staff. Dr. Kurawa su ne waɗanda suka tsaya suka jajirce a kundin da muka yi na alƙawarruka da muka yi na blueprint. A Sharaɗa suka dinga kwana suna mana rubuce-rubuce, suna kawo mana, muna gyare-gyare, kuma sun ba da gudunmawa mai tsoka wajen samo mana mutane waɗanda za su zo su taimaki al'ummar jihar Kano, musamman development partners daga faɗin duniya. Saboda haka nan ma muka ga shi ne ya fi dacewa da wannan kujera. Mun fitar da chief of protocol, Sani Rogo. So da abin da muke so ku gane shi ne, idanuwan mu a buɗe suke. Duk abin da mutum yake yi ko take yi muna gani, kuma mun san inda za mu sa.
Allah cika buri.
A yau ɗin nan, in Allah ya yarda, za mu sake fitar da mukamai, kuma za mu ba waɗanda suka dace.
Allah cika buri.
Za mu ta tafiya, muna ta tafiya har a zo naɗa kwamishinoni, a zo a naɗa advisors, a zo a naɗa MDs, a naɗa yan board, haka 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 da za mu tafi Allah da har mu gama, amma sai an yi haƙuri.
Insha Allah.
Makasudin shigowa ta nan shine mu gaisa da ku, in yi muku wannan godiya ta musamman.
Kuma ƙarfafa muku gwiwa cewa kowa ya tafi da farin cikin cewa Government House gidansa ne, yana da dama duk sanda.
Muna godiya.
Kai yau in an ce ɗan Gandujiya ya shigo nan ga kuɗi ka ba shi, wallahi ba zai iya shigo.
Kunya ma ta ishe shi.
Kunya ma ta ishe.
Sanda nake fara shigowa shekaran jiya, sai na ga wannan abun majigin wai ana sa hoton Abba Gida Gida ta gida. Na ce Allah mai iko. A da shekara ta 8 tun da na ba wannan ko ban taɓa tsayawa. Kuma duk sanda zan wuce sai in ga ana gwaggo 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 gwaggo. Na ce Allah mai iko, babu hoton gwaggo, babu hoton wanda ake cewa uban Abba Gida Gida ko uban Abba, babu hoton wani, babu, sai na ƴan Kwankwasiya zunzurutun su, sai abubuwan da suka yi na alheri ake nuna.
Ramadanan gwamna.
To muna gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Wannan taro ciyaman ya yi bayaninsa, kuma mu sai muke ganin a cikin wannan 'yan kwanaki 2 rak har an zo za a raba kayan kiwon lafiya a wannan ƙasa tamu. Ga su nan za a raba kowace ƙaramar hukuma. Kuma abin da muka fara yi bayan rantsuwa shine mu tafi mu je wannan makaranta ta kangararrun yara masu shaye-shaye mu gani ya take ciki. Wannan ziyara da muka kai tana da nasaba da cewa a cikin 'yan kwanakin nan kaɗan za mu fara aiki na daƙile shan ƙwayoyi a jihar Kano. Allah. Za mu yi duk abin da za mu yi mu hana wannan. Muna fata za a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Mai girma mataimakin gwamna zai zo domin a ci gaba da abubuwan da ake. Ni dai na zo ne mu gaisa, kuma abin alfahari kamar yadda ya ce, shekara 8 Kano babu wuta. Shekara 8. Na sha fita ƙarfe 2 ko 1 in zagaye garin nan, ina ɗan takarar nan, ina gaban mota da wannan waya in sa ta a jikin glass ina ɗauka. Tun daga nan Ahmadu Bello Way, in wuce gidan Murtala, in tafi BUK, in zagaye North West, in dawo ta Yan Taya, in biyo titin gidan Isiyaka Rabi'u, in dawo in shigo ta Mandawari, in dawo. Duk abin da nake yi shine in ɗau hoto, bidiyo wanda zai nuna mana cewa ga yadda Kano take. So da haka na sani babu wuta a jihar Kano, ko sun ce akwai a wannan lokaci, na san ƙarya suke dan ina da evidence. A shekaran jiya zuwa jiya mun dawo da wuta a tituna tara.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
A yau titunan da za mu sa wa wuta za su kai guda 20, da na jiya da na yau in Allah. A 'yan sati kaɗan masu zuwa za mu kammala dawo da wuta jihar Kano cikin
Cika buri.
Muna da tsare-tsare da yawa wanda za mu bujiro da su domin a sani cewa Kwankwasawa sun dawo gidan su in Allah ya.
Insha Allah.
Na gode muku ƙwarai da gaske, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a jama'a, assalamu alaikum.
NNPP jam'iyya za mu yo da babu
Allah tsare. Allah tsare.
Mai girma gwamna ya yi umarni da cewa ya ba da haƙuri, ba sai an raka shi ba. Allah ya saka da alkhairi. Kowa ya zauna, za mu ci gaba da gabatar da shirye-shiryen da aka zo yi. Da Allah kowa ya zauna. Kowa ya koma wajen zamansa. Kowa ya koma wajen zamansa. Da Allah kowa ya zauna, za mu ci gaba da gabatar da abin da ya kawo. Kowa ya zauna.